Kuma kamar da na ce, muna tare da Barista Suleiman D. Lere tare a cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Barista, ka san yau 25 ne ga watan 11 shekara ta 2019, rana ce da kusan duk irin wannan ranar akan yi biki na musamman a duniya na tunawa da ranar da ake cin zarafin mata. In aka ce mata sun ɗauki jam'u gaba ɗaya, manya ne, 'yan mata ne, ƙananan yara ne, kai ta ga jaririya, duka suna cikin jam'i gaba ɗaya. Makonni biyu da suka gabata, ko in ce makon da ya gabata, bayan mun gama gabatar da shiri a wannan zaure, kai wani tsokaci kan batun da ya shafi yadda idan aure ya mutu sai ka ga miji yana cewa ai iyayen matan nan nawa kaza ne kaza ne, ko ita karan kanta kaza ne kaza ne, don haka ba zai yadda 'ya'yan shi ko kusa su raɓi irin wannan gidan ba, don kar su ɗauko wani abu da shi a wurinsa yana ganin mummunan tarbiyya ne ko mummunan ɗabi'a ce. Waɗansu ɓangarorin kuma, kamar yadda wannan rana take fitowa da take na musamman akan batun da ya shafi cin zarafi da kuma tunawa da cin zarafi na 'ya'ya mata da ake a duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. In mun kalli halin da rayuwar gidajen aure suke ciki yanzu, za mu iya cewa mazan ne direbobin, matan ne kwandastan, ko kuma wasu gidan matan ne ma ke zama direba, mazan suna riƙe masu ƙofa, ana kiran fasinja, wato ana kiran bala'i zuwa cikin gidaje. Domin idan har matan kilan ba ta kai ga tunzura mijin ba, ko kuma iyayen surukan ba su zubar da mutuncinsu a idan wannan surukin nasu ba, watakila da idan abin ya faru ba zai bi su da irin waɗancan miyagun kalmomi da maganganu da ba su dace ba. Amma karin cika masu sauraron mu da ɗumi, in dawo wajen barista, me ke haifar da irin wannan al'amari? Amma na san kila kafin nan barista zai magana akan wannan rana, tunda wasiƙar ma ta tafi kusan kan batun abubuwan da ya shafi cin zarafi kuma musgunawa bayan rabuwa aure.
To, jama'a assalamu alaikum. Yanzu ka kasa maganganun kusan Gida uku.
gida uku.
Kuma na jin nawa ne na huɗu, zan wanda zan ƙara da shi kuma da shi zan buɗe.
To.
Ka san na fahimci cewa mutane da yawa suna sauraron wannan zaure kuma suna da sha'awar akan abubuwan da suke faruwa. To fatanmu Allah ya ba mu ikon faɗan abin da ke shine gaskiya, kuma mutane su kwatanta yin aiki da shi, ko Allah zai sa gidajenmu su ɗauki saiti, a samu zaman lafiya da ake buƙata, a samu tarbiyya, domin su ne ginshiƙin duniya gaba ɗaya. Idan gida ya yi kyau, to duniya gaba ɗaya sai ta yi kyau.
Haka.
Wata 'yar uwata ta mun tambaya kuma ta bani aiki.
To.
Ta ce to duk waɗannan maganganu da kuke ta yi a kafafen watsa labaru, musamman a wannan zaure, ana na tana jin kamar na fi rinjaya akan maganar mata, na fi ma mata laifi. To sai ta yi min wani tambaya kuma ta bani aiki.
To.
Ta ce tana son in tafi kasuwa, musamman sai ta faɗi sunan kasuwa, ce Gumi Market da Ceceniya.
To.
Sannan ta ce tana son su ɗauki makarantu 10 a Kaduna.
To.
Daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sintirin ɗiban yara ana kwasa ana kai su makaranta, a kowace makaranta a gate in zauna, a kowace mata suka fi kawo 'yan makaranta ko maza. Sannan ta ce in duba in shiga kasuwa, waɗannan kasuwanni, tun daga 6 safe ana shiga kasuwanni ana ta hidimomi. Tana tabbatar min cewa a kowane kai guda 10, to uku kallabi ne, a mai uku huluna ne, bakwai kallabi ne a hidiman kasuwanci.
Wajen siye.
Sai da sayarwa da hidiman kasuwa. So it means kenan business wise, wato al'amarin kasuwanci mata sun karɓa. Sannan hidiman tarbiyyar da 'ya'ya da hidiman a yi musu wanka, a dafa abinci, a yi komai, a ɗauke su akwai makaranta, don masake mata. Shin wai nauyinsu ne da muka bar musu wannan hidiman? To wannan kenan.
Wataƙila ita ma lauya ce 'yar waƙa.
Eh, a'a, to, ba lauya ba ce. To amma ta mu tambayi ma muhimmanci cewa idan muna ta maganan abubuwa lalacewa da gazawan mu ne fa maza ya sa suka shiga wani abu. Idan hidiman kasuwa Kai ɗawainiyar makaranta, biyan kuɗin makaranta ba a biya ba, ya za a yi, an ɗan samu abu a je a rage saura kaza, a je a roƙi makaranta, malaman makaranta, a yaya na samu kaza, a yi haƙuri zuwa rana kaza. Mafi yawan su tana ce kusan kashi 70% na masu wannan hidimomin mata ne. Yanzu mun kowa ko mun ƙyale su, kana kwance in ma ba baka biya kuɗin makaranta ba, mata ne za ta je ta roƙi abin nan, wato shugabannin makaranta, a ɗan ba da lokaci kafin a samu, sannan ta ɗauka kuma ta ɗauki kwando ta runtuma ta shiga kasuwa neman abin da za ta yi ta ɗan juya ta sayar don ta je ta biya kuɗin makaranta. To wannan kenan. To na dai ta bani aikin dama dai ina da wani damuwa, saboda haka na maza sai mu fara mu gani.
Mu ma za mu saurare ka. In ka gama ganowa.
Yawwa, dan cin bayani na.
Kallo da saurare sai ji.
To sannan kuma na biyu akan wannan rana, alhamdulillah wannan rana tana da muhimmanci sosai a gare ni ni kaina.
To.
Muhimmanci shine kusan ce shekaru 23 kenan daidai ta a kuma wannan rana
To.
Allah ya fara bani haihuwa in ga ɗa da ni na haifa nawa, kuma ta kasance ya mace.
To. To.
Kuma a wannan rana 25 ga wata.
To.
Sai ya dace da wannan kusan ƙarfe ina tashi sallah asuba ita ta tashe ni cewa yau ne fa birthday ɗina.
To. Eh, a'a. To.
To kaga ashe abin ya zo ya dace mun da ya yi sara kan gaba.
Eh. Ya zo an yi sara kan gaba kenan.
Alhamdulillah.
Allah shi raya.
Amin. Wato gaskiya al'amura ne suka taso, kusan zan ce al'ada ne ya rinjaye addini a kan tarbiyya ko kuma tafiyar da al'amura irin na mata. Addini ya rungumi mata, ya ba su haƙƙi, ya ba su matsayi, ya kare musu mutuncinsu, ya sauƙa musu al'amuransu, kuma ya ƙayyade musu wuraren da ake buƙata a kansu da kuma darajar da Allah ya musu tsakaninsu da maza. Al'ada ya watsar da su, ya walakantar da su, ya ci mutuncinsu, ya ci zarafinsu, kuma yana ƙuntata ma rayuwarsu fiye da shekara 1000 har zuwa yau. Domin in ka lura a musulunci, Annabi sallallahu alaihi ya ta maganganu, ya faɗi da abubuwa da yawan gaske, saboda ya tarda wato mata ma kamar abin kunya ne ka haifi ya mace. Kaga da matan kana haihuwa, to amma ana jin kunya ma a shekaru da yawa.
Akan kashe su ma an haifa.
Waɗannan ɗabi'u fa har yau ɗin nan suna nan. Na al'ada ya ƙi yarda ya kalli mace ya ba ta daraja da mutunci da karama irin nata. Addini ne ya lulluɓe ta, ya gyara ta, ya ba ta daraja, ya ba ta mutunci, kuma shi yake tafiyar da ita. Misali kafin mu zurfi can, ka duba maganar gado. A al'adar duniya gaba ɗaya, mace idan ta aure ta haifi ya ɗaya, mijinta ya mutu ba ta da komai, in fa waɗansu al'adun ma sun ce ma a gaje ta ne kawai, ta zama chattel, wato ta zama cikin kayayyakin gado kawai.
A ɗauka ɗaya daga cikin yara kawai zaɓa.
A raba ma kawai ya ƙayan uwa kawai, wa ne ko ƙani ne ko ƙanin duk dangi ne wanda ke bai wanda zai gaji kaya sai haɗa mishi da mata kawai, wato ba ta da wani kima ko da daraja da ko wani mutunci wanda za a ce ita na musamman. Zuwan addini ne ya fayyace su, ya faɗi darajar su, ya faɗi mutuncin su, su ma za su iya zuwa makaranta. Kamar har yau al'adu sun danne mata akan ilimi. Har yanzu ana ta kaca kaca yaya mata za a bar su ilimi har yanzu. Shekaru ana shekara 2019, ana neman a shiga 2020, shekaran da aka kusan aka ja layi cewa duk wani abu talauci da fitar na duniya za a kare shi kafin zuwa wani lokaci. To gashi har mun tunkare shi, har yanzu mata na kacanen yaya za su yi su rayu. Kamar yadda muka fara magana da baya, an aure ta, an kai ta gida, an haihu da ita, amma 'ya'yan ma an bar mata sun zama 'ya'yanta. Ita ke da wahalar su, ta shayar da su nono, ta yaye, ta ba su abinci, tunanin ya za su fara zuwa makaranta, ta zaɓi makarantar da za ta kai, ya za a biya kuɗin makaranta da sauransu. To an riga an barta. Wato har yau a fahimta na al'adu ke tafiyar da hulɗa da yake tafiya da mata. To amma zamani yana wanke su, suna zama polished, wato ƙwaƙwalwarsu tana buɗewa, amma yawancin ƙwaƙwalwar tana buɗewa ne in a negative way. Wato tunda al'adan ya kange su, bai ba su harkan walwalan ba, to yanci ne suke yunƙurowa da ƙarfi su karɓe shi.
To wanda ya yi yunƙuro ya karɓa yanci da ƙarfi, to za ga cewa maimakon ya zama humble, sai kuma ya bijire a hannun da ya karɓi wannan yanci nasa, sai ya kaga cewa ya kangare, ba ya iya kallo da daraja, ba ya iya daga kafa akan wannan. Misali, mutumin da ya auri yarinya yar karama, ya dinga azabtar da ita har ta kai wani Munzali, tana cikin daurewa, ta haifi da sauransu, har ƙarfinta ya kawo, ƴaƴanta kuma ƙarfinsu ya kawo, shi kuma ƙarfin ya shi yana gazawa. To wani lokaci sauran ƙalilan shekarun rayuwa, to fa sukan azabtar da shi, su sa shi a wani ƙangi na rama.
Wato a rama ke.
Akwai ai saboda suna da wannan, so ai ita ya mai tana da irin wannan ɗabi'a, ba ta cika saurin yafewa ba a by nature, ba yanayin ɗabi'a ta. In ka azabtar da ita, to sai dai in ba ta samu dama ba, ranka duk lokacin da ta samu uzuri ta buɗe ta gamsu cewa dama ya zo mata yau, to sai ta ɗauki fansa.
Za ta rama.
Shi yasa ake ƙin azabtar da su ɗin, saboda idan aka azabtar da su, idan dama ta samu suka juyo, to sai su yi ɓanna fiye da azabtar da aka yi musu. Saboda Allah da ya halicce su ya san irin abin da ya halitta. Shi yasa kake jin yanzu ana ta maganan kawai sai ka ji an ce mace ta ɗauki kuwa ta caka wa mijinta, ta kashe shi.
Haka.
Sai ka ji mace ta yi ɗauki, ta ɗibi fetur ta zuba. So wato idan kanta ya buga, tana ƙwaƙwalwa, tana da ƙaramin ƙwaƙwalwa wadda ba ta iya ɗaukan zafi ta lailaye shi ya huce ya kai wani matsayi yadda zai iya ɗaukuwa. So yadda ta ɗauki zafin nan, to haka take aiwatarwa.
To.
Sai dai bayan ta aiwatar shi ta sai zuciya sai ta faɗa, sai zuciya ya dawo.
Sai kuma zuciya ta
Sannan amma duk da haka sai ga wadansu ko da sun aiwatar da haka, in aka yi magana ta ce ai, in aka tambaye ta kina da, ta ce maka ba ta da nadama abin da ta yi, saboda kan ne ya buga amma kwakwalwarta bai bushe ba. Amma ya yana da zafin shi.
Yana nan da zafin shi.
Saboda haka ita kuma ita a ya mace ɗaukan fansa ibada ne, ibada ne. Saboda haka ba wai ana ce wa mutane sauko su rage ƙazabtar da mata ba, ko cin mutuncinsu, ko walaƙanta su. Abin tsoron shi ne za a kai wani gaba wadda za su kawo ƙarfin, za kuma su juyo. To in suka juyo ba za ta ɓaci, in suka juyo za ta yi muni.
To. Wato barista, na fahimci bayananka, ka nufin abubuwan da suka dinga faruwa a baya, waɗansu kundin bala da mata suka dinga suna afka mazansu da makamai, kamar kilin da akwai wani kusan sha'abu kenan a can baya da suke ta ƙumu a cikin ransu, suka yi amfani da wani damar su fashi.
Kasa suna da zurfin ciki. To wani lokaci sau da yawa mata action, wato aiwatarwa abu a aiwace, yake karanta abin da ya faru a zuciyarsu. So suna da zurfin zuciya. Idan wanda yake da zurfin ciki baya magana, to idan ya tashi action, wato in ya tashi aiwatar da abin da yake zuciyar shi, to za ka ga cewa abin ya yi muni da yawa kafin a fahimci menene ya faru. Sau da yawa san shari'un da za a yi, za ga cewa an fara abubuwa suka ji an shiru. Bayan sun aiwatar, an fara bincike, an gane me ya faru, sai waɗansu maganganu su riƙa fitowa wadda duk mutumin da abin ya faru inda shi ne, to shi ma da haka zai. Idan mace ka mata farmaki, wato kamar irin shige fyaɗe ko shige haka, to duk inda da za ta shafa ta ji wuƙa, ba ƙwaƙwalwanta ba ya iya tuna ta tuna a yanzu ne na ji yanzu yana aikata laifi a gare ni, idan na kashe shi ni kuma yanzu hukuncin kisa ne, to me ya kamata in yi? In bari tukuna ya gama sannan in yi ƙara a kama shi a tume shi, ko kuwa to inda za ta shafa ta samu wuƙan nan, to daɓa mishi za ta kashe.
To.
So bayan ta mutu, wannan karatu ya rage naku, ku fara tunanin menene abin da ya fi sauƙi a gare ta. Saboda haka duk abin da ka ji Allah ya ce a yi, ɗan adam yi kaza, to in ka bi abin a hankali a hankali sai ka gane akwai wisdom akan yi din. Kuma wisdom din benefit ne, wato ƙaruwa ne, amfanan ka ne kai da aka ce ka yi. Idan ka ce Allah ya ce kar ka yi abu kaza, to kar ka yi, ba wai ba za ka iya ne ba, ba wai baka da ƙarfin da za ka yi ne ba, ba wai daman ba samu da kai ba ne, a'a, daga ƙarshe ne wani abin amarin zai bijiro cewa abin da aikatan nan kai ne zai dawo maka, kuma a lokacin da zai dawo maka baka iya kare kanka, ko kuma ya dawo ma wani naka a lokacin da kai ma baka iya kare shi. Saboda haka A ɗabi'a da halitta, ɗabi'a irin yadda Allah ya yi su, to su mutane waɗanda yake su generally su babu wani abin da ke zaunar da su lafiya irin lallashi. Ba a yi musu ihu, ba a musu duka, ba a yi musu kafa, ba a gaya musu kalmomi masu nauyi, ba a cin zarafin su, a gaya musu magana mare daɗi a cikin mutane. Su kullum a zuciyarsu tana da sanyi, ba ta bukatan wani kalma illa kalma mai sanyi.
To.
To muddin kalmomi suka zama ba masu sanyi ba, to za ka akwai matsala. Muddin action abin da za a musu aka ya kasance akwai ƙarfi a ciki, to sai ka ga resistance.
To.
Akwai abin da kalma nan ba za ka ga ya mace sai ta aiwatar da abin da in ka sa mata bindiga ba za ta yi ba. So wannan irin halitta da Allah ya su kenan. Saboda haka waɗanda suke taking advantage yanzu suke yin waɗannan abubuwan, kamar yadda fara, abubuwa biyu ne ko uku. Ko dai ka azabtar da su financially, wato ka kasa ba su abubuwa na buƙatar rayuwarsu a matsayinsu na matan da kake ka aura suna gidanka, kuma suna tashi a hankali tare da 'ya'yan, suna nema ma kansu tare da 'ya'yan, har aka kai matsayin da su suka mallaki abin da ba sa bukatan wani abu hannunka.
Hakkin da ya kamata.
Idan mace ta kai matsayin da take da bukatanka, ka kasa biya mata wannan buƙata ta kowace hanya, to idan ta kai wani gaban da take iya biya mata dukkan bukatun kanta wanda ita ke nema hannunka, to ka shiga uku daga lokacin.
To.
In ba control kuma ai ba ka ce a yi a yi, ba ka ce a bari a bari. Saboda haka a wannan rana ce mai mahimmanci kuma abin dubawa ne. Kamar yadda wani mai marubuci yakan cewa, the strength of a woman, the strength of a woman is in her weakness. The strength of a woman is in her weakness. Wato ga matan su kuma matantakanta shi ke fitar da ita ya mata mafita akan al'amura, amma ba wai ƙarfi da isa ba da cin mutunci. Idan mutum yawan biyayya da mace ke mai mijinta, yawan biyayya da mace ke yi ma ɗa namiji, yawan da biyayya da nuna gazawa wadda ya mace ke yi a lokacin da wani al'amari ya taso na bajinta, shi ke kawo zuciyar namiji yayyo kukan kura don ya mata mafita. Duk wanda ya zo ya tarar da mace ta riƙe miji tana duka saboda ya ki kawo cefane, ko kuma ta dinga mishi wani walakanci, abinci ma ta ce je ka tebur ka ɗauka. To duk wanda ya zo ko da baƙo ne yake ganin waɗannan ɗabi'u, to hankalin shi yakan tashi sai ji ba shi da sha'awanta. Amma mace idan ka shiga ya gidan mace, gidan aure, ka tarar da mace tana matantaka, wato leliyan ɗa namiji, ta kawo mishi abinci, ta kawo mishi ruwa, ta gyara mishi no, duk waɗansu abubuwa tana haba haba da shi, to sai ka ji matan ta kwanta maka rai. Ko da kiribibi ne misali, akwai lokacin da wani mace za ta dinga musguna masa, a ɗauka aboki, sai ya nemi ya kai ka gane halin da yake ciki, sai ya ɗauko ka, kuna zuwa falo, a sannu da zuwa, sannu sana zuwa, sai ɗauko ruwan sanyi ta kawo, ta kawo abinci ta riƙe, ta kawo wannan ta yi, ta turo yara ce ku je ku gaishe da babanku kaza. To in ba gama ba ka fita, ya za kalle shi?
Maƙaryaci.
To wannan matan menene kake mata? Ta ce to iyakan abin da idon kake iya gani, iyakan abin da kunnen kake iya ji, shi ne abin da za ka aiwatar. Saboda ka tunda abin da yake kuka akai abin da yake faruwa ne a ɗaki, ba abin da yake faruwa a bayyana ba, to ya je ya gyara gidan, shi ke da matsala.
Magidancin.
Eh, magidanci. Duk abin da ya fita cikin falo, abin da mace ba ta iya gaban mutane ma miji a falonsa, abin da ba ta iya yi a tsakar gida, to in dai a uwar ɗaka ya ce ake yi, to laifin shi ne.
To ba sa mu dira a mataki na gaba kan batun rabuwa. Lokacin da aka ce an rabu kuma sai ka ga shi magidanci na nuna yatsa. Ba za ki tafi da ɗa ko ɗaya gidanku ba. Dan kila yana zargin cewa ba tarbiyya, ko kuma ita ta ce tana jin tsoron kar ta bar 'ya'yanta gidan shi domin shi tana kallon sa a matsayin mutumin da ba shi da tarbiyya. Har in ba za a ba ga kan wannan gaddadamin an tattaro an tafi kotu.
Wato ka san abin da yake burge ni akan wannan abu da ba da mamaki?
A'a.
Idan cikin shekara 30 ana aure, sai aure ya rabu. To daga wannan lokacin idan aka fara magana sai ya riƙa gaya maka wai yana haƙuri da ita ne saboda tana gidan shi. Wato shin wato ita ya mace da kare darajanta da mutunci da komai, ko kun haifi 'ya'ya 100 da ita, iyakan idan tana cikin gidanka ne, ko in ta fita gidanta ka bata da mutunci? Gobe haka in Allah ya kama akwai sharan da za ta irin wannan.
Ita ma haka.
A yadda take haka. Shi yana gaya mun ne cewa gidansu babu tarbiyya.
Gidan yarinya.
Eh, amma sun yi aure, sun samu zuri'a, Allah ya kawo rabuwa, amma duk neman tun da ya fara neman auren har aka yi bukin har ya zauna gidan, eh, bai taba ganin rashin tarbiyya gidansu ba sai da suka rabu.
Duk bai gano ba.
Saboda haka shi abin da ke ba baya son ɗansa ne ya girma a wannan gida saboda rashin tarbiyya. To sannan nan kuma da na bi, to kai me yasa ku kuma ba kwa son ya riƙe yayan shi? Sai aka ce a ai uwan shi ta mutu da maita.
To.
Kuma uban shi ma maye ne.
A'a. To.
Ka gane? Saboda haka ya za a yi su bar ƴaƴansu a gidan mayu?
A cinye su kila ko su koyi wani ɗabi'a.
Ha, to amma lokacin da kuka ba da auren da zaman auren da komai da aka yi da duk rigimar na ƙoƙari ya za a yi a gyara aure a dawo, duk wannan lokacin ba a magana ba, sai yanzu ne da maganan ƴaƴa ya shigo shine ake sukan juna haka.
Eh, ba ku sani.
Kuma abin da zai tasar maka da hankali, za a haɗu a kalli juna ko gaisuwa ba a yi. Shi bai a ita ba ta kai darajar da zai kalle ta ya gaishe ta ba, shi bai kai darajar da take tana matan shi ta kalle shi ba, kawai don an zo ana shari'a.
Tsakanin dangin. To ai cewa saboda an bata zafin ya kai zafi an haɗa gaban alƙali.
To kullum na kan gaya musu, ha wai to wai kai bincike kai da kai baka auren ba, kai bincike ba ne zaka yi auren, baka gane uwanta mai ya bace har sai da ka aure ta kai ƴaƴa da ita ka gane cewa ashe uwanta mai ya ce, kuma dangin su dangin mayu ne.
To.
Kuma to yanzu ƴaƴan da ka haifa tunda ma suna da jin maita, kai ba maye ne ba.
Eh, to ya To ya kai da su.
Su ne mayu. To ya zaka yi da mayun yanzu kuma sun zama danginka? Yanzu danginka ka amsa, yanzu danginka ba su son su saboda mayu ne. Ita kuma wancan dangin su yanzu ba sa son wannan dangin saboda kuma su kazafi. To ya za ƴaƴan ya za ku da su, su waye dangin su? Kaga to an kore yayi kenan, suna na tsakiya, su ba su da dangi saboda wannan zuri'an sun kori wannan, waɗanda sun kori wancan. Abin da yake faruwa shine kamar da yake faɗa kullum cewa munanan al'adu sun rinjaya a gare mu, sun fi ƙarfin addini. Domin amma shi aure na fahimci kusan al'ada ne da addini suka dunkule a wuri guda suka fitar da aure. Saboda akwai buƙatar bincike. Wannan bincike addini ya bayar, al'ada kuma yana tafiya da shi. Saboda ai al'ada ne ka ce ni yanzu ina ɗan sarki, wallahi ba na auren ya sai ya sarki, ya za a yi ni ba in aure wadda ba ya sarki ba? Zur'an gidanmu sun haka suke. A'a, malami ne kai, ubanka malami ne, kakanka malami ne. Saboda haka kai kawai yaya za a yi kana jin wannan abin a ce a ya za a yi ka auro wacce ba yar shehuwa ne ba? To amma a yanzu magana ke gafa na yi rigima, na shiga kes ɗin tsakanin shak da shak.
Ah, to.
Shehi ya ba mata, ya ba ya ɗauki ya ba ɗan shehi.
Ya ba To.
Idan ka ga rigimar da suke yi akan wannan maganar, abin sai baka kunya. Ni har yanzu abubuwan suna ta damuna akan maganar aure. Kaga maza iyaye suna shiga cikin al'amarin aure suna lalata abin gwanin ban tsoro. Abin da duk matarsa ta faɗa akan maganar aure sai hau.
To irin wannan matsala haka iman ya kila malamai.
Manya-manyan malamai da manya-manyan attajirai, abin kunya yadda suke shiga cikin maganar aure. Ita ya mace a tarbiyyanta ba a ba ta daman kullum ta daga kawo ƙarar mijin tana faɗan negative side ɗin shi, domin shi al'aure sirri ne.
Akwai waɗansu ɗabi'u, wato an ce ɗan adam ko mutum tara yake bai cika goma ba. Duk lokacin da za ka yi aure, ka ɗaukan ma ranka cewa idan kana bukatan 70% ko 75% A kenan ko, to ina tabbatar maka ɗauka cewa za ka auri mace 40%. A gidanka za ka yi improving, ka ƙara mata 35%, ya zama tana da 75%, ta zama tana da akalla kaga ta samu distinction kenan, irin makin da ake so. Amma in kana son ka auri ɗaya mace 100% na 'yan siyasa, ko 90% ko 80%, to yana da wahalar gaske, kusan ka ce is impossible. Haka duk mace take tunanin tana son ta auri ɗa namiji ne wanda yake ready made 100%, ga kuɗi nan, ga motoci nan, yau ana Dubai, gobe ana Ingila, jibi ana America, gata ana umra, ka gane aikin kenan gaba ɗaya. Aure yanzu mafiya yawan mutane sun mai da shi, in fact ba addini ba, ba al'ada ba, sun mai da shi fashion, wato kwalliya ne kawai. Ka samu tsalleliyar mace kawai mai kyau, ka fara, ka aura doguwa mai kala kaza, mai iri kaza, mai tafiya iri kaza, ka dinga sata a gaban mota, ƴan uwa ne, kana sata a jirgi yau, daga jirgi ka sa ka har ka buga a Facebook, yau ga kana a first class, ka zauna da ita business class, ka zauna da ita kun sauka a wani shago na kaza, kuna shopping.
Fara. Kila kuma iyayenta manya ne.
Duk waɗannan abubuwa ɗin su ne aka mai da su yanzu ga baki ɗaya magana auren ya ƙare. Akwai wanda yake gaya min, na tafi gidan shi wata rana, yake gaya min gida ne irin babban gida na ƙarshe irin na ƙasaita. Yake gaya min rabon da ya shiga inda matan shi take wata 3.
A'a. To.
Ba ta ita ke na guda ɗaya, amma gari ne guda gidan, ga sashin shi ga sashin ta. Rabon da sai inda ta da wani buƙata ta ɗan leƙo don ta nemi buƙata miji ta koma.
To.
Kuma iyakar ta falo, ba ta isa ta shiga ɗaki ba ta ga miya ake ɗaki a ɗaki shi ke ciki.
A'a.
To kuma da amma da ka tafi ko kaga duniya gashi nan, kai wannan gida ana cin duniya, wannan gida ana jin daɗi, ƙaton tamfareren gida kaza. An ɗauki auren gaba ɗaya an ɗora shi akan duniya cewa kuɗi su ne aure ma, babu waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi magana auren. Idan ka ɗauki tarihi, za ka ga matan da baka tsammani ta bar gidan attajiri, za ka ga matan da ta bar gidan shehin malami, za ka ga matan da ta bar gidan wani babban likita, ga su da duk wani isasshe da ka sani a duniya, sai ka tarar da akwai wani wanda wata ta yi aure shi ba ta iya zaman gidan, duk abin da kake maganar da yana nan, amma kuma ta bar shi ta fita.
Ta kuma bar shi ta fita.
Na je wani gidan wani attajiri yana ba labari, ka san ka samu in kuɗi ya same ka sai ka fara hauka. Yake ce mun, barista ya ce yanzu mata na guda uku kowace mota 18 suke amfani da shi.
A'a.
Sai na ce Alhaji, to kai kuma mota nawa kenan kake hawa? To ka ga dai hauka ya zo, ka ce matanka kawai a gidanta ka mata gida mota 18 ta hawa, kowace mata ɗaya a gidanta akwai mota 18 na hawa wanda za ta yi amfani da shi.
Mota 18 kowace mace ɗaya. To.
Kaga hauka ya zo.
Babban magana.
Eh, kaga hauka ya zo. Kaga mai yake na shata ko yana ce mahaukaci a cikin riga. Eh, ashe mahaukaci ne amma gashi a cikin riga, sai ta ga rigan amma ya riga ya hauka ba sani ba.
A'a.
Saboda haka maza sun bar auren sun ɗibi mata, don ita duniya mace dama ai duniya ce ita. Ai ita imanin ta yana nan a leda bag.
To.
E, ai ka imanin mace duk yana leda bag, da ka shigo a ƙunshi nan da ɗan kazanka a ciki da ɗan yagwar ɗinka da shi, to lafiya lau, ran nan ka dare lafiya lau. Ran da duk ka shigo ta duba ta gaba wannan ɗan leda bag a hannunka, to fa fuskan ma za ta canza. To ita ma ɗabi'ar ta kenan. Saya mata mota, a koya mata mota, ta iya mota, akwai ga direba, ka gane direbobi kamar biyar ko 10, kowace kana da mata uku, kowace da direba biyar, mota 18 a gidanta, duk inda za ta yi furr za a ɗauki a kai ta. Ba maganar islamiyya, ba a maganar wanda za a je wa'azi ba, kawai maganar duniya ne kawai. Yau sintiri ne kullum, yaushe za a tafi Dubai, yaushe za a tafi America, no ce fa ne in za a yi. Akwai wadda yake gaya min da yarsa za ta yi aure, matan shi sai ta tafi ƙasashe bakwai na sayo kayayyakin. Akwai ƙasar da tafi musamman kawai don sayo kayan ɗaki, turaren ɗaki, turaren ƙanshi ne.
Kayayyaki daban-daban. To. Eh.
To maza mun bi mata a duniyan gabaki ɗaya, shi yasa mun gaba ɗaya mun tashi control. Ba su yi haƙuri, haka Allah ya yi su, amma akwai birki da ake taka musu. Kai mace fa ke gaya mun, ta ce ba nisa shi ni fa wallahi dole sai mun rabu da wannan. To ya za ku rabu? To shi ba irin na mazan ma.
Ban tun da na shiga gidan shekara 13 bai taɓa ce dan me kika kaza ba.
A'a.
Duk abin da nace zai ce ayi, ta ce wallahi tallahi wannan sai ya kai ni wuta.
Sabalo sabalo ke.
Duk abin da nace kai gaskiya za mu tafi Dubai ne da ni da wance da wance, ce duk ku nawa ne? A mu bakwai ne. Ce to har sai a je a tura, kai a ɗauki waya sai a kira mai yin passport, je a yi yaro passport, rana kaza ana so za a zo. So wance za su tafi umra ita da kannin kawayenta, za a je a dawo. Ana dawowa bayan sati 3, sati 2, sace za ta tafi Dubai.
To.
Sai ce a ana dawowa bayan kwata ɗaya, wata sace za ta tafi China. To shi ta ce shekara 13 ba ta taɓa tambayar shi wani abu ya ce a'a ba. Ta ce irin kasa na mazan nan ma komai nashi kawai ai komai eh. Shi ita bata aure da ko bata ce mata eh ba. Ta yi aure ne saboda inda take da kuskure a ce mata ta yi kuskure, a hana ta. Lokacin da za ta fita ko gidan iyayenta ne ma ya ce ba za ta ba.
Wato duk wannan kasa-kasan daɗin da ake jibga mata.
Eh, to ai ita gaba ɗaya ita mace an yi ta don a riga mata linzami. Kuma idan ba a mata linzami ita ma yanzu za ta kauce. Shi yasa daga ran da ka haifi ya mace tun daga gidanka har tarbiyyar da za ka yi mata, sannan tare sai ka dinga sa mata ido hatta a gidan mijin nata da aurenta. To ni abin da yake damu na wani lokaci, idan ka aurar da ya, akwai bukatan ka riƙa sanin me yake faruwa gidan miji. To idan babu alaka mai kyau tsakaninka da mijin, ba kwa gaisuwa da shi, ba ka ganin darajar shi, ba ka ganin mutuncin shi, baya ganin darajarka, baya ganin mutuncinka, ba ka san yadda suka kwana ba, sun ci ba su ci ba, sun sa sutura ba su sa sutura ba, suna da lafiya ba lafiya, ba abin da ya dame kai dai ka aurar mishi da ya kawai shike da kata, baka son ka san menene ta saba mishi rai, ta kyautata mishi, duk wannan ba matsalan ka ne ba. Yaya za a yi ka san abin da yake tafiya kuma ka ba su shawara in the event abin ya taso? Na yi aure, ana ɗaura aure sai aka ce aka tafi wajen gaisuwa. Bayan da gama gaisuwa da mahaifinta ana miƙe sai ce min zauna.
Gaisuwan surukai na godiya ne da aka yi
Sai na zauna. Sai ce to ƙa'ida na doka ɗaya na farko, in ba rashin lafiya ne ba nawa ko na mahaifiyarta don ta gaishe mu kawai, ba ni son in ga wance sai bayan shekara ɗaya.
To.
Ni ba ni uban yake gaya mu.
Abinda yanzu ya gagara.
Bari sauka.
To na bari.
Ni kuma tun da ta shiga bata koma, bata je gidan ma sai da goyo.
To.
Ai sai da ƙara shekara 1 da rabi.
Au.
Bata koma gidan ba sai bayan shekara 2 da rabi.
To kilin Aisha ba 'yar gari bace, ba 'yar Kaduna bace, ba gari.
Wannan labari ko wannan sirrin zan gaya maka mata da mace. To yau domin ita mace idan ta yi aure tana bukatan a new environment. Mace tana idan daga gidan mijinta, daga gidan iyayenta, ana tunanin a kai ta wani new environment ne. Duk tarbiyyar duniya, duk discipline na duniya, shi yasa kaga ɗan sanda, kaga soja, kaga custom, kaga in fa kaga yawancin ma'aikatan gwamnati, idan ana son a samu hankalin mutane, a same su, a natsar da su, a canza musu tunani, a sa musu wani sabon tunani na rayuwa da ake son a ɗora su a tarbiyya kai, keɓe su ake yi.
To. Ba a barin su a yamutse.
A'a, ba keɓe su ake yi. Sai yasa sai ka ɗauki soja, 'yan sanda, sai a kai su Gwoza.
To.
Ba uwa ba uba ba dangi, a ajiye shi wata 6, iyakan environment ɗin nan wannan ne kawai. To wannan da za a mishi tarbiyyar na wata 6, to sai ya tsawon shekara 30 yana aiki da wannan tarbiyyar da ke biyawa da aka masa.
To.
Saboda idan ya mace ta bar gidan iyayenta, ana buƙatar a kai ta wani environment ne na wani sabon discipline. Za ta tafi ne yanzu a matsayinta na ya mace. Tarbiyya ne na mata. Yanzu ta zama mata, za ta haihu, za ta zama uwa, za ta yi tarbiyyar 'ya'ya. 'Ya'yan nan su ne society za su yi takama da su. Saboda haka tana da buƙatar special skill and training da za a yi mata na musamman, daban da matsayin da take da gida. Amma a ɗaura aure yau a ta tare, jibi ka ganta ta zo hira gidansu. Akwai wadda fa Na sani duk ranar duniya in garin Allah ya waye sai ya taka ya raka ta, ya je sai je ya aje ta a gidansu.
Sai ya wuce shi.
Sai wuce aiki, da yamma in ya dawo sai zai ɗauke ta, sai su wuce gidansu.
Ya dawo.
Yaya za a yi san mace ya san mace? Ya za a yi ta san ita mata ce? Ba a mata tarbiyyar za ta jawo tashi ba daga ya zuwa mata. Ba ta samu da tarbiyyar ba, saboda haka za ta tashi a ya kawai har ta mutu a ya, ba ta san cewa ita mata ce ba. A ɗaukan ta ake a cire mata environment. Alhaji, da ka aure ta Kaduna, kai ta Abuja.
To. Canja mata gari gaba ɗaya.
Ko ka kai ta Gwoza, ko ka kai ta Sokoto, ka shekara da ita a Sokoto ba ta sake zuwa Kaduna ba.
To.
Ka sa mata ba ta san kowa ba, ba ta da kawa, ba ta da kanin uba, ba ta da komai, iyakan kai ne ka sani da abin da kake son ta fahimta tsakaninka. So ko ka ɗauko ta daga Sokoto ka dawo da ita Kaduna, ta san bambanci tsakaninka da abokanka, da ba kai ta sani, kai ne kullum number one. Duk wanda zai zo nan baturi. So ta san alakanka, ta san abin da zaka iya, ta san abin da ba za ka iya ba. Amma in a cikin rububin environment ba za ta ɗauka ba, za ta fahimta ba. Saboda haka mazaje, idan ba mu yi kamar muna yi ba, to dole sai mun dinga samun matsala.
Barista, kafin je wurin masu kallon mu da sauraron mu, wannan batu da kai a wannan gaba cewa in mutum yana son ya san daɗin aure ko ya ji daɗin aure, ya canja ma matan da zai aura daga wani gari zuwa wani gari. In kuma ya zamanto shi ɗin rayuwarsa a wuri guda ne, a nan yake kilan harkokin kasuwan shi ko ofis ɗin shi yana nan ne, ko kuma rayuwar shi tana nan ne, ƴan uwan shi da family shi duka suna nan ne, ina mafita?
Mafita shine idan ka auri mata misali a Tudun Wada, layin Kosai, sai ka ɗauke ta kai ta kayi ta anguwar Sanusi.
To.
Idan ta shiga gida, tarbiyyar aure shine idan mace ta shiga gidan miji, mafi kankantar lokaci da za ta fi shi da kwana 30.
Kafin ta fito.
Eh, saboda mafiya yawan gidaje da wuyan gaske ga mace budurwa ta zazauna a cikin gida kwana 30 ba ta taɓa fita waje ba, ko ta je makaranta ko ta je wani abin nan, sai yau ta ga yau kwananta 30 cif ba ta ƙofar gida ba ta ba. Shi yasa idan aka tashi aure, al'adar mawashi akan yi gyara. Garan nan shine duk abin a yi mata tanadin duk abin da take buƙata na wata 6 tana nan a cikin gidanta, ba ta buƙatar fita.
To hikimar wancan gara kenan da ake yi.
Hikiman gara kenan, babu wani abin da zai fita waje da za ta fita waje don nema.
To.
Saboda environment ake canza mata, tarbiyya ne ake mata. Yanzu ta taso daga budurwa zuwa mata. So meye mace ke yi? So yanzu su auren da ana yi ba sa samun bambanci. To wannan discipline din da ake masa tsakanin makwabta da makwabta, to sai ta gane yanzu matan aure ce.
To.
Kuma in za ta fita sai ta tambaya.
To.
Yanzu maganar nake gaya maka, idan matata za ta fita yau daga gida na zuwa makwabta next zuwa gidana, sai ta kira ni a waya ta ce mun tana son ta fita daga wuri za ta gida kaza.
So ta kun kuɗi irin wancan tarbiyya da ake fatan.
Wanda shine har ake muke kan to ka samu analog ne. It's unfortunate, yan ƙananan shekaru na 56 har na zama analog. Ya kamata sun ban na cika 50 60 ɗin ma ko zuwa 70. To amma yau wai mu ne har da ce wai dattijai shekara 56.
Wato magana da kai barista yanzu ya tuna min da abubuwan da suke faruwa a baya. Bambantawa mahaifinmu suna gaya mana cewa idan aka yi aure har sai idan wata mata ta haihu na biyu, sannan zai lokacin da za a ɗauke ta a kai ta garinsu ko kuma a kai ta gidan iyayenta ta je ta musu wuni ko kwana ɗaya ko kwana biyu, sai ta ƙara dawowa. To amfani irin waɗancan abubuwa kenan da ake yi da yanzu aka saki yake janyo abubuwa da yawa suna faruwa a cikin gidaje kenan tsakanin iyalai. To wannan ƙalubale ne ga iyaye.
Wato wani irin sabo, bari baka misali. Duk wanda ya taba zuwa aikin haji zai gaya maka. Ai kamfin ne, an raba ku da iyalanku gaba ɗaya, an mai da ku iyali ɗaya.
To.
Duk wanda ya tafi aikin haji shekara 30 da suka wuce, kai cikin mutum biyar har yanzu da wuya in ya manta sunan mutane uku wadda da aka suka yi aikin haji tare, aka kai su ɗaki ɗaya tare, aka ajiye su tare, bayan sun rabu da jama'a zuri'an su gabaki ɗaya sun tafi suna tare kwana 30 suna tare.
To. Tare.
Wannan ɗan zaman kamfin da aka yi musu aka ajiye su ba su taɓa manta da shi har abada. So amfanin wannan, duk mutumin da ka zauna da shi ɗaki ɗaya ko kwana 30 da shi ko kwana 60 da shi, kuka yi wata 6 tare da shi, har abada kuna da akwai wani irin danƙon zumunta da yake shiga tsakaninku da fahimtar juna, wanda ko uwa ɗaya uba ɗaya ne, in ba ku yi irin wannan zama ba za ku yi ba. Akwai waɗanda daga aikin haji shekara 20 30 sun zama family friends, Sun dawo kullum haka suke tafiya. So camping, keɓe ya mace, ka ajiye mace a cikin gidanka ku ta yi wata 6 ba tafi ko ina ba, kai kare take gani.
Ko shekara gudan nan.
Ko shekara guda, shekara ɗaya kawai, ko wata 6 kawai. Daga wannan lokaci duk inda za ta fita a duniya sai ta gida za ta dawo. Saboda
Daga na samu sauƙi wancan fitattun yawan mace mace aure.
A duk ba za a ai ka samu shakuwa. To aure ne ake yanzu babu shakuwa.
Allah shi kiyaye. Barista, bari mu yi masu kallon mu da sauraron mu. Mai saurare, idan yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna. Tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da Barista Suleiman Dilere, lauya mai zaman kansa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da a yau yake sharhi akan al'amuran magidanta, musamman kan nauyi ko ragama da ke a wuyan magidanci a cikin wannan rana. Nan ban da ake tura mana sako a kanta ita ce 08034891544, 08034891544, kai tsaye a cikin zauren mu na Mai Gida Barka da Rana. Bari mu bai masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda na ce, na fara leƙawa babban zaure, wato shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan, inda Abbati da ke Mando ce fatan alkhairi ga barista. PRO2 na ƙungiyar masu sauran shirin Mai Gida Barka da Rana, Muhammad Dalib da ke Kajuru, wanda yake Zaria a wannan lokaci FCE, muna maka fatan alkhairi kama kamar da kace kana mana fatan alkhairi. Suleiman Umar da ke Dan Mani, Zainab Abdullahi da ke Makarfurot, chairman na ƙungiyar masu sauran shirin Mai Gida Barka da Rana, Dr. Lawan Alhaji Ibrahim Birnin Kudu, mai maganin gargajiya bakin Kaduna, ya ce a barista jinjina da kuma fatan Allah ya biya shi lada da kuma alkhairi. Dattijo shirin Mai Gida Barka da Rana, Maman Safwan da ke Askwalaye a nan cikin garin Kaduna, bayan sallama da jinjina ga wannan zaure a da wannan makaranta ta Mai Gida Barka da Rana, yawancin mazan fasa daraja aure, hatta kuɗin haya wata mata da take biya ma kanta da kanta, kuma tare da mijin ake kwantawa a cikin ɗakin. Wannan abin takaici ne babba. Abbas Tanimu da ke shiwa kudancin garin jihar Kaduna, Najeriya, ya ce ina muku fatan alkhairi. Dan Barno da ke tudun wadan Kaduna, Maman Khadija da ke birnin Saudiya ta ce Allah shi mai da bako gida lafiya. Aisha Maman Najila, Allah ya sa na faɗi sunan daidai, ita ma da ke nan cikin garin Kaduna, ta ce suna mabarista jinjina. Yawanci sharhin ba zai karantu ba ne saboda lokaci ya riga ya tafi. Ina so in ƙara dawowa cikin zauren wajen barista kafin mu naɗa tabarman shirin. Abubakar Gaye da ke layin dattawa daga gasa Kaduna, Nasir Kasim mai Arsenal da ke kasuwar magani, Ibrahim Yusuf Usman da ke nan cikin garin Kaduna, kai ma sai mu ce mu ne maka fatan alkhairi. Ummu Ahmad da ke nan cikin garin Kaduna, kewa mun ga samu kina godiya. Kabiru Ibrahim Birnin Kudu da ke sabuwar Fanteka, Babawo Nudile, Aisha Banufa Banifiya da ke Dan Mani a nan cikin garin Kaduna, Hafsat Jamilu da ke gundumar da gasa, yan raji kenan da gwagwarmaya. Ɗazun muna wani interview da ita take kinkiman manya-manyan laifuka tana ɗaura maza, musamman kan batun da ya shafi ciyarwa, cewa mata fa suke da kira kasuwa ma yanzu, kusan suke ciyar da gida dai da sauransu. To muna fata dai magidantan za a yi ƙware a gyara irin wannan batu. Usman Garkuwan Sabon Layi da ke kurin mashi a nan cikin garin Kaduna, mun ga sabonka, muna godiya. Haris da ke layin dattawa da gasa a nan cikin garin Kaduna, mun ga sabon ka kai ma na maudu'i ne za mu shigo da shi. Nasir Salihu Lafiya da Mirai, Maryam Maman Faiza da ke hayin Damani, Hajiya Aisha da ke Jabirot, Ahmad Authentic Ventures layin Rakiya Jimeta a Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Sarkin dattijo sarkin sabon layi da ke Kurmin Mashi, Alhaji Rabu Abdullahi kenan, ya ce Allah ka jima barista jinjina, muna yaba ma irin himma da ƙoƙarinsa, muna maka fatan alkai. Awwal Abakwa, kai ma sai mu ce muna maka fata kai. Dattijo Pastor Dikin Dr. Doda Chori da ke Unity Baptist Church Marbari da Kaduna, ya ce ka miƙa mu gaisuwa da barista ga lokacin masu sauraron wannan shiri, kuma lai ma'aurata a ji tsoron Allah a kuma gyara rayuwa don Allah maɗaukaki ya ɗaukaki lamuranku. Na gode.
Barista ya ce yana godiya ƙwarai da gaske. Baba Pasto Baban Gaji ofisa da ke gubucin watan da ba ta kasuwar bacci a nan cikin garin Kaduna, Mustapha ya kokiru da ke garin Kano, Nana Bintu Shahid da ke gundumar da gasa a nan cikin garin Kaduna, Dr. Naziru Haske da ke da gasa ya ce Allah ya saka muku da dubin alkhairi. To muna godiya, Dakta. To wannan baka da suna, Oki Musa Sani daga Barnawa. To bagaran da kai za ta ɗauki lokaci kuma gashi ta ɗin ya tafi, amma zan ƙara komawa da barista cikin inda ƙiƙanmu da suka yi saura, da akwai abubuwa kusan guda biyu ko uku da kilan barista zai waiwaya a cikin minti 2, ko mu ce bari mu ɗauki ƙwara ɗaya mai muhimmanci.
Wato mai muhimmanci babban kwara ɗaya, kamar wato fahimtar juna, kamar da faɗa kamfin a dawo a sake kallon al'ada da al'adu da al'adunmu da addini har da ake ciki yau, a ƙara yawan kayan gara.
Au, to.
Kuma irin abin da gwamnati take bayarwa cewa
Tun da
in aka na farko kayan gara, a samu kayan gara da za a ci abincin wata 6 ba a nemi gishiri ko manja ko shinkafa ko taliya ko mai ba.
Ga amarya.
Akalla wata 6 za ta ci abinci, za su ci lafiyayyen abincin wata 6. Sannan shi ango inda duk yake aiki, ina bakin ciki a ce wai ka zo ango a ɗaura aure Asabar, Lahadi, wai Monday wai ka koma aiki Abuja, wai ka bar ta a Kaduna, sai kuma bayan sati 2.
Tunda kwana 3 aka bashi.
Amma ga yanzu mata an ba su wata 6, in ta yi ciki wata 6 je ta huta. Ai abin da ya kamata a gyara, in doka ne a yi doka, idan za ka yi aure ma'aikatanka ta haɗa maka albashin wata 6 ta baka, sannan ta baka hutun kwana 30 ka zauna da amarya, sannan ga Ga gara wanda zai wata 6.
Gara.
Idan inda duk ka zauna da matan da kake so nan, farkon kwana 30 ɗin nan kuna jin daɗin juna, ba maganan jefar, duk komai an ɗauke mu, ga hutu wajen aiki ba a neman ka, ga kuɗi alata yana nan, sai da ka ko ka dan miƙe ne kawai ka sa dogon rigan ka je ATM ka dan ciro wani abu ka dai ji a junka da kayi wannan, an samu wani kyakkyawan alaka da fahimtar juna wanda za a ɗora rayuwa a kansa. Amma tun da ana abu ne babu foundation, shi yasa da ba zama a fahimci lokaci. Yawanci zaka ji kamfanin suke ta ba shi da lokacin mu, ba shi da lokaci na. Wai sai ka ji ana ce ana sauri, wai za a ɗaura aure, wai za shi America a ɗaura mishi aure Juma'a, Asabar, ran Litini ya tafi America, ko ya tafi aiki ko ya tafi karatu, ba sai bayan shekara 1 ko shekara 2 dawo. An kosa dai a dai kulla auren, shi An bar mata anan.
An bar mata nan.
Wani irin fitina ne haka? Na ga wanda aka ɗaura auren, aka yi cap cap, aka ɗaura auren, bayan wata 3 wai zai tafiya ne, ya tafi China, bai dawo ba sai bayan shekara 6. Don irin rayuwa ce haka. Mata, ita mace tana tana Najeriya.
Mata tana zaune a garin
So mace tana son wani abu, ita da an ci yau ta zama tana fa son ta taso tashi daga wancan shafin da sabon shafi. Tana son ta gane bambancin yau ita ta bar ba budurwa take ba, matan aure ce, tare da wani karɓa da kulawa da komai na musamman wanda da ba ta samu a gidan iyayenta. To in aka samu wannan, sai ga auren yana samun danko, sai ga ana ƙara samun fahimtar juna. Amma nesa nesa kallon kura da ake yi akan maganar aure, guje guje, ana gudu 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 gudu, kana gudu. Kai uba, in ka gane cewa, idan ka gane cewa gara idan ya yanke za a samu matsala, ai ana jin wannan, sai ka ce in ba gara ya kare ba za a samu matsala, na ga alaman kanshi yana zafi. To in gara ya ta samu kare, sai ka kara musu gara. In gara ta samu karewa, kai uba sai ka kara gara.
Ya zama mai ciwon
A inda duk ya shekara ya saba da ita, suka fahimci juna, su abin nan, to za su gamsu. Daga nan in ba gara za su san duk yadda za a yi, za su san yadda za a yi a samu abin da za a yi.
Nemo gara.
Amma kwa sati 1, 2, 3, ai fara tunanin ina za a samu gishiri ko ya za a sai manja. Wannan ba tsari bane kuma ba shi da kyau. Yana da kyau ka kyautata kai da za ka yi auren ma, ka ɗan yi tattalinka, ɗan manja ne, ɗan shinkafa, ɗan mai, ka ɓoye abinka a gefe, sai an gama muki duk an wanda sai ka kwaso abinka, sai ka zo ka aje. Abinci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mafiya yawan aure da kake gani, wallahi ina suna lalacewa akan abin da za a ci ya gagara, baya iya kawowa. To dole a mutane su samu tarbiyyar cewa wajibi ne a gare su su ba iyalansu abinci. Yanzu kalilan ne suke iya kai ma ba wai a abin da za a ci kawai nauyi a ciki ma, ba wai abinci ma mai gina jiki ba irin wanda ake buƙata. Eh, yanayi ne gaskiya, ana cikin wani yanayi, amma yanayin kana gurgu, kana makaho, kana kuturu, kana duk abin inda an ce ka ji iyali, to fa wajibi ne shi wannan Kai tattalinsa. Kuma wajibi ne ga waɗanda suke da halin to su yi ƙoƙari su riƙa badawa, suna ka taimakawa. Kuma tare za a yi, idan ɗanka ya auri, idan ƴarka ta auri mutum, to ka ɗauke shi kamar ɗan da ka haifa. Yau idan ɗan da ka haifa ne aka waye gari ba abin da za a ci a gidan shi, za ka bar shi haka? Ba za ka bar shi haka ba, za ka taimaka mishi. Kai kuma idan gidan ubanka ba abin da za a ci, kana da yadda za ka yi, za ka bari gidan ubanka a kwana ba a ci abinci ba? Ba zai yi ba. Saboda haka idan gidan uban matanka ba abin da za a ci, ka ɗauki abinci ka kai. To waɗansu su koma gefe, su sun cika roƙo, ya za su taimake su? To in baka taimaki mata uban matanka ba, za ta taimaki ubanka ba.
To Allah ya samu dace. A nan za mu dala za mu shirin namu baki ɗaya saboda lokaci ya gama hararan wazance. A godiya ga shi barista da ya taya mu zama na tsawon awa guda a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. A godiya ga sauran abokan aiki da suka taya mu aikin kamar yadda kuka ji mu kuma ko gan mu. Godiya ga su masu tura mana saƙon rubutacce na text da masu bibiyar ma shafin mu na WhatsApp da Facebook, duka sai mu ce muna godiya. Hamza Gwamnati da ke da gasa, kai ma sai mu ce muna godiya. Wanda sada da ku a ɓangaren rediyo, Aisha Idris, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Fatima Stephen I Sukai, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku tarba mu ranar Alhamis in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.
Ni zani kowa da ke rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka bar.